Jami'an tsaron jihar Bauchi sun fito sun yi musun bayanan da wannan matashi ɗan gwagwarmaya ya yi a kwanakin baya kan cewa sun ci zarafin shi, sun masa dukan mutuwa har ya yi sanadin jin rauninsa a ƙafa, ya zub da jini ta hancinsa, kamar yadda za ku ji a cikin wannan bidiyo yake ayyana hujjojinsa da dalilansa na faɗin wannan magana a kwanakin baya. Ya fito da wasu shaidu kamar yadda a shafinsa muka ga ya sanya bidiyo yadda ake shiga da shi gun da za a yi masa aiki, ga likitoci kewaye da shi. A wannan bidiyo kamar yadda kuke gani, ga hoto ya fitar nan, hoton yadda aka yi scanning, ga takarda yana nunawa kamar yadda kuke gani. ‘Yan uwa, yanzun nan za mu sanya cikakken bayanin sa ku ji daga bakinsa irin bayanin da yake yi dangane da abubuwan da ya faru tsakaninsa da jami'an tsaro na jihar Bauchi. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya tabbatar mana da alkhairi, ya ba mu zaman lafiya ɗaurarre a wannan jiha. Ba tare da ɓata lokaci ba, ‘yan uwa, idan ba ku taɓa cin karo da bidiyon mu ba sai yanzu, ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu dangane da addinin mu da rayuwar mu gabaki ɗaya. Ga cikakken bidiyon nan insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likitoci sun tabbatar da cewa tsananin dukan da 'yan sanda suka min da niyyar kashe ni shi ya jawo min duk wannan abin da ya same ni. Domin tsananin dukan da suka min ne yasa jini ya biyo min hatta hanci na, wanda yanzu haka da kyar nake gani, ba na son kallon haske. Ina fatan al'umma a yada wannan ya shiga ko ina, domin wannan niyyar kisa ne wallahi tallahi. Gashi kuna gani, gwaje-gwajen likitoci sun tabbatar da cewa tsananin duka ne ya jawo ɓaɓɓalla ni da suka yi, da kuma duka ne da suka yi akan shi ya jawo min aman jini da kuma jinin da ya biyo ido, shi yasa bana kallo da kyau. Sannan kuma a cikin gwaje-gwajen su, duk wanda ya san CT scanning ya san hatsarin wannan gwajin, kuma ya san halin da mutum yake shiga a masa wannan gwajin. Yanzu haka gashi an bani wannan gwajin dan yi saboda tsananin dukan da 'yan sanda suka mun. Al'umma, in ba ku manta ba, ko kwana 3 ba a yi ba, a garin Delta 'yan sanda suka harba wani har lahira ba bisa doka ba. Al'umma, wannan tsananin dukan da suka mun, wallahi tallahi niyan kashe ni suka yi. Sannan ina so al'umma a yada wannan asirin da dan tona na 'yan sanda, domin na ga 'yan sanda suna ta ƙarya, musamman rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi, domin su ɓoye wannan ta'addancin da suka yi a kaina na cewa ba su suka buge ni ba, wai ni na yi ta jima kaina ciwo a cikin cell. Ina sanar da al'umma su sani cewa kafin 'yan sanda su fara yada wannan ƙaryayyakin, 'yan sanda sun zo an zauna da ni da 'yan sandan, wanda DPO ya gwada ba da sanin sa aka min wannan abun ba, kuma yana ba mu 'yan uwa na haƙuri, yace in rubuta sunan 'yan sandan da suka yi wannan abun, zai ɗauki mataki a kai. Na ce masa na san wasu amma wasu ban san su ba. Yace mun shi ya san su duka. Wanda a lokacin na nuna wani ɗan sanda a wajen, wanda aka tambaye shi meye dalilin sa na duka na, wannan ɗan sandan yace shi ma ba wani dalili, kawai yana jin haushi na ne yaga ana duka na, shi ma ya sa hannu. Sannan idan 'yan sanda sun ce ba su suka ji mun wannan ciwon ba, meye dalilin da yasa shugaban 'yan sandan wajen ya kira likita? Da ya kira likitan nan, likitan ne ya ce sai an tafi da ni asibiti. Ya ce a tafi da ni, duk kuɗin da aka kashe ya ɗauki nauyi zai biya. Har yake ce ma 'yan uwa na, ka haifi ɗa ne baka haifi halinsa ba, in shi ne ba dai mun wannan abun ba, amma shi ma da gangan ba zai sa 'yan sanda su mun wannan abun ba. Idan ba 'yan sanda bane suka mun wannan abun, me yasa da aka tura ni asibitin 'yan sanda na je suka ce aka mai da mu wani asibiti daban? Me yasa aka ƙi kai ni? Saboda kar al'umma su sani. An ƙi kai ni TH ne saboda kar al'umma su san ga abin da 'yan sanda irin cin zarafin da suka mun. Sannan kuma idan wannan abin da 'yan sanda suka mun ba su suka mun ba, me yasa suke ta ɓoye ɓoye, ba sa so al'umma su sani? Na kwana 2 a riƙe a cikin su, a cikin wannan mummunan halin, ko bacci bana iyawa, sun ki su bari kowa ya gani. Ina kalubalantar rundunar 'yan sanda gaba ɗaya. Abun kunya ne a ce ofishin shugaban 'yan sandan yanki gaba ɗaya amma ba CCTV kyamara. Idan akwai wannan CCTV kyamara, a je a ɗauki ɗaukan da ta yi a wannan ranar, za a ga wannan abin da nake faɗa. Lokacin da shi shugaban 'yan sanda na wannan yankin DPO da ni da kuma 'yan uwana da wasu 'yan sanda a cikin ofishin wa'inda da su aka yi wannan maganan, kuma ya aminta da su suka yi wannan barnan, kuma ya ba da haƙuri ya ce ba da saninsa ba ne. A je a ɗauko wannan ɗaukan. Ai in su ne wani ya yi laifi, sun fi kowa cewa a je a ɗauko ɗauka a mazaunin shaida. A je wannan ofishin DPO, akwai wannan ɗaukan wannan maganar da nake faɗa. Amma yanzu saboda duniya ta san sun yi zalunci, sun fito suna cewa wai ba su ne suka mun wannan dukan ba, ni na yi ta jima kaina ciwo. Sannan ga bayanan likitoci nan ya tabbatar da cewa tsananin duka shi ya jawo suka mun ballawan hannuna duka guda biyu, sannan suka mun wannan ballawan kafan, wanda gwaje-gwaje ba ƙarya bane, ai an yi gwaje-gwaje ya tabbatar. Ga wasu daga ciki yadda kuke gani, kuma an ce tsananin duka ne, haka likitoci suka faɗa. Sannan 'yan sanda, ba cikin cell ɗin mutanen da kuka je kuka kama kuka tara suke ƙarƙashin kulawanku ba, su da ku je kuna tambaya ba. A ba da sanarwa a jihar Bauchi, duk wanda aka taɓa tsare shi a Central Market yanda aka jijjimun wannan ciwon, An bar mutum ya yi sallah a wannan wajen? Na faɗa na ƙara cewa nai sai na yi sallah yasa suka mun wannan mummunan dukan. Kuma dama suna da wannan plan ɗin. Kuma na faɗa, wannan yunkurin kisa ne. Duk wanda aka masa irin wannan dukan, yunkurin kisa ne. Da su ne suka kama wani yayi ma wani duka, da yanzu sun sa attempt to kill, yayi yunkurin kashe wani. Ni ma yunkurin kashe ni 'yan sanda suka yi. Don haka ina kai ƙara na har zuwa wajen shugaban 'yan sanda na ƙasa gaba ɗaya, ya sani ga abin da 'yan sanda suke aikatawa a jihar Bauchi. Kuma ya sani a wannan wajen da aka mun wannan abin akwai 'yan sanda da yawa da an zarge su da hallaka mutane har lahira a wannan wajen. Wanda da a daki mutum a jihar Bauchi, a daki mutum a ofishin 'yan sanda har sai mutum ya yi aman jini. Sannan 'yan sanda su ba da gayyata a jihar Bauchi, duk wanda aka taɓa riƙe shi a wannan wajen, shin ana barin sa yayi sallah? Wannan cin zarafin addinin Musulunci ne. Kuma a ba da sanarwar cewa duk wanda 'yan sanda suka zo suka taɓa zaluntarsa a jihar Bauchi, suka karɓi kuɗi cin hanci a wajen shi, ya zo ana neman shi a gani ko a Bauchi akwai mahallin da zai iya ɗaukan mutane. Na yi imani da Allah, a karon farko in aka ba da sanarwa sai an samu sama da mutum 5,000 wanda 'yan sanda suka zalunce su. Kuma na faɗa na ƙara, hana mutane sallah suke yi, wannan cin zarafin addinin Musulunci ne. Al'umma, a yada wannan ya shiga ko ina, wannan cin zarafi ne. Sannan ko nan gaba wani abu ya same ni, sakamakon wannan abin da 'yan sanda suka mun ne, domin wannan yunkurin kisa ne. Kuma kowa ya riga da ya sani ba yau aka fara yin wannan abun ba, ba kuma yau 'yan sanda suka fara yin wannan abun ba. Dole ne wannan abun ya zo ƙarshe. Ni kawai abin da nake nema a wajen al'umma shine addu'a, domin duk zaluncin azzalimi wallahi wata rana sai ya shuɗe, domin Fir'auna ma bai gama da duniya lafiya ba. Ku gama zaluncin ku, za mu haɗu da ku a gaban Allah, kuma a sanni zaluncin ku ba zai taɓa dawwama ba. Na faɗa na ƙara, 'yan sandan jihar Bauchi yunkurin kashe ni suka yi.
Anything. No be today I come see am. Yesterday I work with this machine. The light bill is working. That yesterday the thing pull out. I think it's Suleiman that fix it.
The head came out.
The head. No, no be, it's okay.
It's okay.
It's okay like that.